Shi dai yana tsananin son Minat ɗinsa. Saboda irin ƙaunar da take masa ita ma. Dan Minat soyayya ta iya ta, amma ba a iya kyautata wa miji ba. Don ba da ba dan yana mata jan ido ba, wani lokacin da tsiyar da Minat za ta dinga yi a gidan nan, Allah ne kaɗai ya san iyakarta. Ita ba girki wa miji ba, ita ba gyaran ɗakin miji ba, balle wanke inner waist ɗin shi. Domin idan ba tattara kayansa ya yi wanke ba, haka za ta jibge su a toilet ta jiƙa su, ita ba ta wanke ba, ita ba ta bar su a bushe ba. Don a baya ta fara haɗawa a kayan wankin su da masu wankin gidan suke yi. Nan ma sai da aka yi uwar watsi kafin ta daina, ta fara wankewa kamar gaske. Amma da ke abin ba a jininta yake ba, ba ta daɗe ba ta watsar. Sai dai ta lanƙwashe ta ce ta gaji, ita bayan ta ciwo, a'a hannunta yana mata ciwo. Gobe ta ce jibi kai, jibi kuma kullum dai da irin complaint ɗin da za ta dinga kawowa don dai kar ta yi masa wanki. Da rashin kunya irin ta Mina, tana ganin zai wanke nashi za ta ɗebo nata ma ta jibge su. Suke ta tsami a toilet ɗin, sai dai ya tafi sai wani ma ya fi wata ba a wanke ba, ta jibga masa ta kalle shi da daɗin baki. Haka zai haɗa ya wanke musu, ya wanke toilet ɗin kafin ya yi wanka ya fita wajen aiki. Don Abid ya tsani ƙazanta ko kaɗan, idan ma ya ce ba zai wanke ba, ƙyanƙyamin wajen zai hana shi sakat, don wata rana ma zai iya yin amai. Hatta ɗakunan baccin su Minat ba ta son gyarawa, sai dai ta sa masu tsaftace gidan su gyara, duk da Abid baya so, amma haka yake ta haƙuri da ita, kullum bai taɓa sa abin a ran shi ba, balle ya ji haushinta saboda ƙaunar da suke wa junansu. Baya da Abid bai yi da ita ba akan ta dinga dafa masa abinci da kanta, amma firtaki wai ta bata saba girki a gidansu ba. Shi kuwa ganin bai saba da cin abincin 'yan aiki ba, ya sa suka koma cin abinci a cikin gidan wajen Ummi. Daga Ummi har Abba babu wanda ya taɓa magana akan hakan a cikinsu, domin su irin surukan nan ne 'yan ba ruwanmu, sun zuba musu ido ne kawai a cewarsu idan Abid ya gaji da kansa zai nemi mafita wa kansa. Fannin jaraba kam da fitina ita ce lamba ɗaya, domin ta fi gwanancewa da ƙwarewa, kamar don hakan aka halicce ta. Da kuma hakan take samun nasarar warwarewa Abid notunan ƙwaƙwalwa, shi ma kuma idan ta masa hakan yake hora ta, don ya san yadda hakan yake mata dama mata lissafi. Hannun sai sa ya ɗago ta daga rubda cikin da ta yi, ya ɗora ta a kan cinyarsa, ya fara shafa mata gashi yana ba ta haƙuri. Cikin sigar lallashi ya ce, "Haba Minat, me yasa za ki ɗaga min hankali? Kin san jin kukanki nake yi tamkar ruwan dalma a zuciyata. Ba zan iya jurewa ba. Ki yi haƙuri da hukuncin da iyayena suka yanke a kaina. Na san da ciwo kishiya rana tsaka, amma kin san idan ba iyaye ba duk duniya babu wanda ya isa ya yanke min wannan hukuncin. Ki taimake ni na yi biyayya wa iyayena domin samun tsira duniya da lahira. Na miki alƙawarin zuciyar Abid naki ne. Na tabbatar miki da cewa zuciyata ke kaɗai ta mallaka. Ba zan iya haɗa ki da wata mace a zuciyata ba. Ina son ki sosai. Sannan kuma ba wanda zai tsaida ni daga soyayyar da nake miki. Da Allah ki min alfarma. Please, kar ki ɗaga hankalinki. Shine samun nutsuwata. Gaba ɗaya ya gama kashe wa Minat da kalamansa jiki da muryarsa da take fita kamar ɗan mai. Cikin kisa da kisisina ta ce, "Iyayenka iyayena ne Abid. Dole na baka dukkan goyon baya wajen yi musu biyayya. Ita kaɗai ce hanyar da zan nuna maka tsantsar ƙaunar da nake maka. Kukan da ka ga ina yi ma kishi na ne ya yi min yawa. Abid, ba zan iya jure ganin ka kana rayuwa da wata mace a matsayin matar aure ba." Sai kuma ta fashe da kuka. Ɗago fuskar ta Abid ya fara bata wani zazzafan kiss a baki. Tuni kuka ya tsaya, sai kuma abin da hali ya yi. Kaf iyalan gidan sun hallara a falo.
Banda Fatima da Zinat. Ba yadda ba ta yi da ita ba su fito su je su ci abinci ta ƙi. Sai da Daddy ya kira ta a waya ya ce ta same shi a falon ƙasa. Ba ɓata lokaci kuwa sai ga ta ta fito. Cikin tafiyar da ta ƙara sanyi bayan rasuwar Fahad. Har ta ƙaraso ta zauna kusa da Zinat. Banka mata harara Minat ta yi da ta baki idon mutane. Ta maƙale a jikin Abid kamar za ta koma cikinsa. Ko kunyar idon iyayensa ba ta ji ba. Sai kwarkwasa take yi, wai ita mai miji. Sai da suka kammala cin abinci, sannan Abba ya kira ya yi calling ɗin attention ɗinsu. Sannan ya fara magana. Ya ce alhamdulillah na yi farin cikin samun damar da na yi ta zartar da wasiyar Fahad. Kamar yadda ya buƙata. Ina roƙon Allah ya ji kanshi da rahama. Amin duk mazauna falon suka ce, sannan ya ci gaba da magana. Abid, kamar yadda ka sani, mutum ne wanda bana son yin nisa da iyalaina. Duk da yanzu mata biyu ke gare ka, ba zan amince maka ka bar gidan nan ba, domin ba zai yi na sake maka ragamar rayuwarka yanzu ba. Saboda kana buƙatar sa ido, har yanzu kai yaro ne, domin rayuwa ba yau ake ji ba, gobe ake jimami. Idan har dai ga yanayin zaman naku, ni da kaina zan baka damar komawa gidanka. Ina so ka fara gyaran ɗaya ɓangaren don da yake sashenka. Ka tabbatar komai ya kammala cikin ƙanƙanin lokaci. Ba zai fi nan da sati 2 ba, zan baka matarka insha Allah. Amma ban san ko kana da magana ba. Za ka iya faɗin ra'ayinka kai ma, in har akwai ƙofa a buɗe take. Babu komai Abba, ta abin da ka ce ni mai biyayya ne a gare ka. Ya ce to Allah ya muku albarka. Jiyo Abba ya kalli Tima da kanta yake sunkuye. Fatima, kin ji hukuncin da na yanke, ko kina da magana? Ɗago kanta ta yi ta kalli Abba sannan ta sake sunkuyarwa ta ce ba komai Abba. Ya ce kin tabbata Fatima? Ta ce eh insha Allah Abba, na tabbata ba komai. To na gode, Allah miki albarka ya ba ku yaran da za su muku biyayya. Amin Ummi ta ce tana kallon Tima da ta ƙara sunkuyar da kai. Zaune Anti Munira take a gaban Malam Aruguza wanda ya tarwatsa auren mijinta da yarinyar da ya niyyar aure. Ta ce to malam, ka ji abin da yake tafe da ni. Ni ba ma a tarwatsa auren ne kamar burina ba. Babban burina shine ko nan gaba ma a cire masa son wata ƴa mace da aure ma kwata-kwata bayan Minat ɗin. Bayan Minat. Don wallahi yadda uwarmu ba ta zauna da kishiya ba, haka mu ma za mu yi rayuwa ba kishiya. Ko sha'awar wata mace ma a cire mai malam ba na so. Dariya malam Aruguza yi, ko na ce bokan, ya kyalkyale da dariyar shi har da buga cinya sannan ya ce, lalle yarinya kin kawo kukanki wajen da za a share miki hawaye. Ke kanki shaida ce akan aikina, ba mu taɓa aiki aka samu tangarɗa ba. Don haka za mu yi miki aiki, aiki iya aiki, amma fa sai da kuɗi sosai. Ta ce a'a ba malam, ai idan dai kuɗi ne, kai ma ka san ba ni da matsalar su, ni dai aiki yayi kyau a samu biyan buƙata. Don wannan karki damu, yanzu abin da za a fara buƙata domin fara gudanar da aikin zaki nemo. Kamar me kenan malam? Duk inda yake a duniyar nan zan nemo matuƙar kuɗi suna aiki. Ya ce abu na farko dai ki samo mana baƙar jaka da baƙin alade da fatar jaɓa. Idan har duk kika samu waɗannan aka miki aiki, to ko amanne suke ba ma aure ba sai sun rabu, amma za ki bayar da miliyan 1. Gyara zama Anti Munira ta ce, Malam, miliyan 1 ai ba a bakin komai yake ba, sai dai waɗannan tarkacen dai kuma gaskiya ba ni da hali. Amma idan da hali zan biya ka a nemo mana don zai min wuyar samu. Wata dariya ya kwashe da ita ya ce, kar ki damu Hajiya Munirat, ki ƙaro 200,000 a kan waɗannan kuɗin. Zan sa aljani ɗan magyazu ya nemo miki su. Ki kawo da gaggawa sai a fara aiki a kan lokaci. Yanzu ma malam ba dan baka karɓar cek ba, ai da a nan zan baka kuɗin. Amma zuwa gobe da sassafe za ka gani da kuɗin, ka fara aiki kawai malam. Ya ce yawa Hajiya, shi yasa nake son aiki da ke, akwai ki da himma. Komai da gaske kike yin sa, ina zuba idon isowar ki a gobe. Ta ce to malam, ni zan wuce sai ka gani gobe. Biya biya haka Anti Munira ta yaɓi jiki.
Ta bar gidan Malam Arguza. Ni ko Mero na ce dama zuwa gidan boka hauka yake sawa ne ke mushirka, dan ni ban ga alamar hankali a nan ba. Zaune Fatima da Aisha suke a cikin ɗakin Tima, dukkaninsu sun zuba takumi, da ka gansu za ka gane suna cikin damuwa. Za mu tagumin Aisha ta yi ta ce, gaskiya kina cikin tsaka mai wuya Tima, domin ba ma auren Abid ɗin ne matsalar ba, babban matsalar ita ce Mirat. Domin kuwa wannan sharrin da Mirat ba kaɗan yake ba a kan kishiya, ina da tabbacin za su iya kisan kai domin ba su da imani. Wai a hakan ma Mirat ɗin ce ta fi sauƙi a kan yaran Hajiya Baraka ba. Da sauri Fatima ta janye tagumin da ta yi, ta zaro ido tare da dafa ƙirji ta ce, kin san kisan kai Ishat? Ta ce, eh kisan kai Fatima, wallahi akan kishiya babu abin da ba za su iya ba, babu abin da zai hana su aikata hakan. Ga mugun asiri, akwai wata yarinyar maƙwabtanmu da za ta auri mijin sista ɗin Mirat. Na rantse miki, ƙarshe yarinyar nan kusan hauka ta yi. Iyayenta kuwa da suka ga za a halaka musu yarinya, tun suka mayar masa da sadakinsa da kayan shi. Kuma ina tabbatar miki da ba su fasa auren da ba su fasa auren ba, sai dai yarinyar ta mutu. Don sun sha aiko musu da munanan furci cewar su ‘yarsu za ta yi hauka ko ta mutu. Ni na rasa yadda aka yi su suka amince Abid ya auri Mirat. Duk da ba ta kai sauran yaran gidan nasu mugun hali ba, amma akan kishiya babu abin da ba za ta iya ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin gani ko Aishat, kin ga abin da mutuwar Fahad ta ja mun ko? Yanzu da yana raye, da yaushe za a haɗa ni da ƙarar kwanata? Sai kuma ta fashe da kuka. Cikin ƙarfin hali Aisha ta ce, ba na son ki dinga sako Fahad a cikin kaddararki. Kar ki bari shaiɗan ya yi wasa da imaninki. Ki dawo cikin hankalinki da tunaninki Tima. Shiru ta yi na wani lokaci kafin ta ci gaba da magana. Tima, na miki alkawarin zan taimaka miki da yadda ko shaiɗan Mina ta turo miki ba sihiri ba. Wallahi sai dai ya koma ɗin, ba zai taɓa samun nasara a kanki ba. Da mamaki Tima take binta da kallo sannan ta ce, ban fahimci maganar ki ba Aisha. Kina nufin wai kina da hanyar da zaki ɗora ni a kai wanda cutarwar Minat ba zai shafe ni ba? Ta ce tabbas insha Allah taimakon da zan miki zai hana duk wani shaiɗani damar cutar da ke, amma da sharaɗi. Ta ce wane irin sharaɗi ne wannan Aishat? Sake damƙe hannuwanta Aishat ta ce, ina son ki min alƙawarin za ki miƙa wuya, za mu ki miƙa wuya da wannan auren. Ki min alƙawarin ba za ki ba wa Minat damar da za ta gano wata ɓaraka tsakaninki da Abid ba. Domin ita kishiya dama ɗaya kawai take nema. Dama ɗaya kawai take nema. Idan kika sake ta samu, to wallahi kin kaɗe har gayyanki ma. Ki min alƙawarin za ki rungumi Abid da zuciya ɗaya a matsayin shi na mijinki wanda Allah ya zaɓa miki. Kallon ta Tima ta tsawon lokaci ba ta ce mata komai ba. Ta ce, ina jin ki Tima, kin yi shiru. Ajiyar zuciya Tima ta sauke sannan ta rufe idanunta ta ce na amince. Ishat, ko ba za ki bani taimakon ba ma, ai dole na yi na bi yaya Abid don ba zan iya ja da musulunci ba, ko don abin da ya fi haka tsauri ne ma zan iya yi. Tausayi ne ya kama Aisha, ji take kamar ta yi kuka, amma ba ta son ta ɗaga mata hankali. Ta ce ki kwantar da hankalinki Tima, insha Allah babu abin da Mina za ta iya miki idan kika riƙe addu'o'in da zan baki. Sa hannu ta cikin jakarta ta ciro wani ɗan ƙaramin littafi mai suna Addu'a minal Kitabi was Sunna 7. Suratul Baqara aya 5. Falaki da Nasi da kuma Ikhlas su ma kuma aya su ma sau uku uku. Amanar Rasulu ƙafa 7, Ayatul Kursi ƙafa 7. Sai ayar Wattaba'u. Sai inna fi khalqis samawati ta cikin Suratul Baqara. Sai shahidallahu ta cikin Suratul Ali Imran. Inna rabbakumullahu allazi zuwa ayoyi 2 na cikin Suratul A'raf. Sai wa auhaina ila Musa an alƙyasa Zuwa ayoyi 5 na cikin Suratul A'raf su ma sau uku. Sai falamma alƙaw ƙala Musa su ma zuwa ayoyi 2 cikin Suratul Yunus su ma sau uku. Sai inna ma sana'u su kuma a cikin Suratul Ɗaha su bakwai. Afa siftum ma zuwa ayoyi 3 cikin Suratul Mu'minun. Ayoyi 10 farko na cikin Suratul Saffat. Wa sarafna ilaika nafara minal jinni zuwa ayoyi 3 cikin Suratul Ahqaf. Ya ma'asharal jinni wal insi su ma zuwa ayoyi 3 a cikin Suratul Rahman. Law anzalna hazal Qur'an zuwa ayoyi 5 su cikin Suratul Hashri. Sai Suratul Jinni zuwa ayoyi 10 a cikin Suratul Jinni. Duk waɗannan ayoyi za ki karanta a ciki bayan a'uziya da basmala, sai ki dinga sha kina shafawa a jikinki ya zama ruwan shanki. Sannan ki dage da azkar ɗin safe da na yamma. Ki yawaita karatun Alƙur'ani aƙalla sau 2 a rana. Bayan sallar asuba da tsakanin magariba da isha'i, kin ga baki shiga haƙƙin miji ba cikin lokutan nan. Sannan idan za ki kwanta ki dinga alwala, sannan ki yi azkar, ki kunna karatun Ƙur'ani, sannan ki yi bacci. Wallahi matuƙar kin riƙe wannan, babu wata halitta da take da ikon cutar da ke sai dai ikon Ubangiji da ƙudurinsa.